Namadi?
Yes.
Haɗa min shayi da sauri. Ina sauri zan tafi gona.
Namadi!
Yes.
Ka haɗa mini shayi ka zabga mini Unity a ciki.
An gama. Yes.
Samun Unity nan nima.
Namadi? Yes.
Haɗa min shayi nan ka sanya mini Unity, yau ofisa aiki zai yi.
An gama.
Namadi! Ni ma nan ka haɗa min shayi, ka watsa min Unity a ciki.
Yanzu kuwa.
Namadi, wai shin menene Unity ɗin nan?
Ka gan shi.
Yawwa, kuma ku sha Unity Black Coffee, ga ƙamshi, ga daɗi, ga kuma sanya kuzari. Uwa uba ma yana washe muku ƙwaƙwalwa.
To in dai haka ne, ni ma a haɗa mun Unity.
Unity! Sarkin aiki!
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin laƙani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Minna da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Kin ga yadda kike kyau kuwa? Ai yanzu kamata ya yi ki tashi ki cire wannan mayafin naki, je mu ci abinci mu sallah ko? Kin ga yanzu har mun riga da mun zama ɗaya. Ki cire duk wannan kunyar taki da kike yi. Kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Na yi miki laifin da ba a taɓa yi wata amarya a duniya ba.
Allah ya sa dai ba ce min za ka yi mata biyu ka aura a rana ɗaya ba. Ok, na ma zama abin dariya ko?
Ai abin ne ba na dariya. Me yasa ne mata babu abin da suke tsoro a cikin duniyar nan irin kishiya?
Ni dai dan Allah ka sanar da ni laifin da kama.
To shikenan, zan sanar da ki. Amma kuma ki ma alƙawarin ranki ba zai ɓaci ba.
Na ji kuma na yi maka alƙawari.
To shikenan. Buɗe ka zaki ki gani.
To dai abin da yake bani mamaki, ta yaya za a ce wai complex ne zai kusar da mutum saboda Allah?
To ai kai ma baka cin abinci, idan ba haka ba ta ya za a ce tsirai ne wai zai iya riƙe ka?
Ai ko tsire abinci ne. Ahmad ne fa na je siyo masa kaza amarci, kawai na ga tsiren nan ya min kyau, nace dai bari in taho mana nima da shi. Amma wannan tsiren a ce wai ba zai riƙe mutum ciki ba saboda Allah. Yanzu ki ɗan ci kaɗan. A'a, idan fa baki ci ba gaskiya akwai rigima.
Ni tun da na ce maka ba zan ci ba zan ci ba, idan ka tashi zuwa ban ɗaki idan dare yawa zai raka ka?
Ni ba wannan ba, karki min wani wayo. Yanzu ni kin bani abu da zafi na zo na sha shikenan, ke ba zan baki ki ci ba? To shikenan. Ba komai. Tunda ba za ki ci ba. Ni ma ba na daina sha.
Girkin ma fa saboda kai ne na so na yi, saboda Umma ta ce mun tana da ragowa abincinta kar in girka mata. Tunda ka ce mun kar in girka ma, kawai sai na yi complex ɗin nan domin in sha.
Sai ta sarkin wayo. Duk dai da za ki convincing ɗina sai kin yi, ko? To shi kenan. Kin mun wayo sweetheart. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma lafiya? Umma.
Ba sai ka ce min komai ba Ahmad. Iya abin da na gani ya isa ya fahimtar da ni abin da kake so ka gaya min.
Madina, ina son ki tsaya in fahimtar da ke.
Ya isa Ahmad, in tsaya ka fahimtar da ni me? Ka fahimtar da ni cewa ban cancanci kaza guda ɗaya ba? Kafin a yi aurenmu abubuwa da yawa sun faru, amma kuma na fahimci cewa kamar matsalan ba daga wurinka ba ne. Amma kuma yanzu sai na fahimci cewa ashe matsalan daga wurinka take.
Allah sarki amaryata, kar fa ki manta. Kafin na baki kazan nan, sai na faɗa miki cewa na miki wani laifi. Kuma kika amince da za ki yafe min. Yanzu kin mun adalci kenan? Muna gurin siyan kazan ya Sadiq. Da muka je sai muka tadda saura ƙwaya ɗaya. Sannan muka tadda a gurin ma wani ya zo siya. Sannan shi wannan bawan Allah da na tarar a gurin, shi ma kazan ya zo siya. Sannan kuma shi ma ango ne. To a irin adalci na, sai na ce a raba mana kazar gida biyu. Kin ga ki shi ma kai ya so gida haka ko?
Allah sarki mijina, a irin wannan adalcin naka shi yasa nake ƙara son ka. Tabbas ka yi abin da ya dace.
Wato shi yasa nake ƙara son ki Madina. Sannan nake gode wa Allah da ya bani mace mai sauƙin kai da haƙuri da juriya irin ki. Allah ya miki albarka.
Amin.
So ki cika zarta ki mana kar ta wuce. Yawwa.
A'a, mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, wani abu ne ki min bayani, in wani abu ne ki gaya min. Inna lillahi wa menene?
Kin gani ko Husna? Kin gani? Da kika bani shawarar nan da na yadda ban yi wankan nan ba. Kin ga na ƙi yadda, gashi nan na haɗu da aljanin ƙaiƙayi.
Inna lillahi. Umma, yanzu da na ce karki wankan sai da kika yi? Tun da baki saba wankan daren nan ba, Umma, sai da na ce karki.
Ah, wanka, wanka, to dan mutum yayi wanka me ya faru ne? Ku sanar da ni dan Allah.
Ɗazu ne na ji jikin ba ƙwari da na tashi. Shi ne fa na ce da na yi alwala ne sallah sai na shafa mai. To ban yi wanka ba kuma ka san ban saba rashin wankan ba sai na ji jikin nawa. Shi ne na ce ta dafa min ruwa in yi wanka. Wallahi.
Mutum da ta ce karki wanka ai bai kamata ki ba. Ɗauko min Loratadine, in mu je sai ki sha saboda ƙaiƙayin ya ɗan ragu ko?
Sannu ma.
Wayyo. Wasu ko za ki taya ni sosai.
Ku je.
Ki taho min da shi, eh, mu je umma.
Sannu. Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ki wankan dare ba. Kin yi wankan dare kin ji me ake ji. Daɗin ki ɗaya ma ƙaiƙayin kaɗan na saka da ko an ce ba za ma ki faɗi ƙofan ɗakin ba.
Bazan hajiya.
Umarni.
Hajiya.
Umarni.
Wannan jarababbiyar yarinya, wannan jarababbiyar yarinya. Daga yin aure kwana ɗaya kin riƙe yaro a ɗaki har rana ta fito ta yi zafi. Shirya, zamaninmu ba a yi haka ba. Zamaninmu akwai kunya. Da asuba ango ke fita wallahi.
Amarya. Mu je ga Hajiya na.
Wa alaikum
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya na kwana.
Kwana kuma? Ko dai ina wuni? Ka duba fa kaga rana fa har ma take mata faɗi. An kusa azahar.
Ki haƙuri Hajiya. Wallahi mun ɗan makara ne.
Dole ku makara. Tunda yanzu ka yi aure, auren kwana ɗaya, har ka fara mantawa da ni. Allah ya shirya.
Ina kwana Hajiya?
Lafiya ƙalau amarya. Yaya sabon waje? Ku je na sa Zainab ta dafa muku ɗumamen tuwo. Ku je ku ci, gayi can an saka a cikin kula don kada ya yi sanyi.
Umarni, karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata.
A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Umarni tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa.
To hira kin san dai abubuwan na yanzu duk sai a hankali. Ai, wannan mura ta ishe ni.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam. Amina.
Na'am, anti, sannu ku da aiki.
Yau sannu, kira a ce sannu da aiki ai da ke kicin. Kin gama?
Wallahi na gama da kajin da miyar suna can duk na zuba a kula.
To shikenan.
Ai gara da a yi a kai mata don saboda tana ɗan tsakura kafin ta fara girki. Kin san ban ga alamar surukanta nan za ta iya mata abin arziki ba.
To ai ko ita ce mai zuciyar Fir'auna dole ta zubar da makaman aikinta tunda an riga an ɗaura aure. Allah ya yi ikonsa, kin ga ku ai dole ta yi haƙuri.
Dama fa wasu surukan fa babban tashin hankalin su ɗaya ne. Kafin biki su ga ɗansu yana kashe ma budurwa kuɗi a waje. Da an yi auren kuma sai ki ji shiru. Ki ga ba haka ba.
A jiya kam na ji daɗin irin nasihar da Hajiya ta yi wa Madina. Kuma na riga na san Allah ya yarda komai zai tafi daidai. Tunda na ga Amu alaikas salam. Alhaji. Muna nan wallahi.
Ina ne?
Lafiya lau. Yawa sannu. Lafiya lau. Ba gajiya.
Masha Allah. Muna nan muna ta magana za mu tafi mu je mu kai wannan saƙon gidan Madina. 'Yan kayayyakin nan.
Iman ya ja.
Eh, ɗumaman tuwo. Ka fi ƙarfin ka ci ɗumaman tuwon ne? Mu mun riga mun ci namu tuntuni. Ku muka rage wa naku. Ke, ko ba kya cin tuwo a gidanku?
Ina ci Hajiya, don shi na fi so ne.
A to ka ji 'yar gari. Ku tashi ku tafi ku je ku ci. Idan kai ba za ka ci ba sai Zainab sai ta dafa maka wani abin da kake so daban. Ita kuma ta ci tuwonta. Ku tashi ku bani guri. Wani suna so su manta da gargajiya. Ba tuwon muka ci muka girma ba. Da tuwo miyar kuka na girma a rayuwata. Duk wannan ƙarfin da nake da shi da ake cewa ba na tsufa, jikina mulmul ko da yaushe, duk wanda ya gamu da ni ce ake yadda na san ki tuntuni wallahi haka ki hajiya. Na ce wallahi tuwo miyar kuka ce shine sirrin.
A sha kuka, a ci tuwo miyar kuka jama'a. A ci tuwo, a ci tuwo miyar kuka.
Alhamdulillah dai tafiya ta yi kyau tunda har mota ta riga ta tashi.
Wallahi ban san me yasa Hajiya ta kasa tsayawa dan ta je gidan Madina ba. Amma na san Madina ba ta taɓa jin daɗi ba saboda tafiyan Hajiya.
Ai ba yadda ban yi da Hajiya ta zauna ko da sati ɗaya ta yi mana ba. Fir Hajiya ta ƙe ƙasa ƙasa ta ce ba za ta zauna ba. Kin san manyan nan namu da Fulatanci, ita ta ce tana gidan su.
Allah ya sauke su lafiya.
Amin, shi ne kawai addu'a.
Ai ku za ku ga fashi a gurin Madina in har ta tabbatar Hajiya ta tafi.
Wai yaushe ne za ku je gidan nata ne?
In an jima za mu tafi Alhaji, jira muke yi a gama abinci mu ci mu yi sallah a zahar, a gaggama abubuwan da za a gama sai mu haɗa sai mu tafi.
Wai dan Allah Hajara, saurin me kuke yi ne haka? Ina cewa jiya jiya nan yarinyar nan kuka rabu da ita, ba jiya ka kai ta gidanta ba ne? Amma har nan kuna rawan kafa kuna waye waye za ku tafi? Ni da za ku ɗauki shawarata. Ku yi haƙuri, idan Allah ya kai mu yamma sai ku ce. Ba na son tsegumin irin nan naku na mata a ce ai kun je gidansu da tsakar rana, waye mutu waye rai, ni da shi nake gudu.
Ai Alhaji shi yasa za mu ci abinci kafin mu tafi, kuma kaga da yamma ai zan koma gida.
To shawara ta kenan dai bata karɓu ba. A yi abinci ku ci, ai shi kenan. Idan kuka ji ku ce muna gaishe su, ba wai ita kaɗai ba, mutan gidan gaba ɗaya ku ce muna gaishe su.
To insha Allah.
Yawwa.
Tambayar ki nake yi. Me kika yi da dukkan da na siyo da kuma kuɗin da na baki? Eh? Ba magana nake miki ba? Ba magana nake miki ba?
Ni za ka yi wannan tambayar ba ita ba. Ni za ka yi wannan tambayar ba ita ba. Saboda na haɗa maka tuwo ka ci, shine za ka zo ka ritsa ta a nan kana tuhumarta kamar wata bare?
Ba haka ba ne ba Hajiya. Gani na fa yarinyar nan. Na duk wani abu da ya dace na siyo na breakfast na siyo na bata. Sannan har kuɗi na tura mata Hajiya domin ta ji daɗin yin aiki, amma yanzu ga ba daidai ba. Haba Hajiya, ba haka.
To sannu ubanmu, wanda duk abin da za mu yi a gidan nan sai ka ba da iko, ka ba da izini. Ni ban da iko a gidan nan? Ahmed, wallahi wallahi ba kai kuɗin da zaka juya mu a cikin gidan nan ba, ƙarya kake yi wallahi. Duniya. Allahu akbar. Ahmed, ba komai, laifina ne da na yi ƙoƙarin na ga cewar na haɗa kan iyalina muna zaune tare da ku waje ɗaya, amma don Allah ka yi haƙuri. Allah, Allah kana gani, ni yanzu abin da ya kamata ki shirya kayanki mu je mu kama gidan haya mu ban musu gidan, saboda ganinmu ne suke baƙin ciki, isa suke duk abin da suka ga dama suke takura mana da ni da ke. Gara in kama gidan haya. Ahmed, kakka manta ni na haife ka, duk abin da ka zama a duniyan nan ba za ka iya biya na ba. Wani lokacin gara ka zauna da bare, ko in je in kama haya a wani wuri ya fi mu kwanciyar hankali. Ki haɗa kayanki mu je mu kama haya. Uban musu.
Hajiya dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri. In dai wannan magana ce, to ba za ma ki sake jinta. Na rufe ta daga yau. Yanzu na rufe, ba ki sake jinta ba Hajiya. Ai haƙuri.
Shikenan ba komai. Ka je ka ci abinci ko kuma a haɗo maka wani abin daban.
Ah, ina Hajiya, ai naki ma zan ci. Shi zan je in ci yanzun nan. Ai haƙuri.
Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. Ha ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya ba.
Kina ji ko? Wannan yarinyar sai na yi mugun taka mata birki a gidan nan. Idan ba haka ba, dan na fahimci nema take yi ta raba ɗa da mahaifi.
Hajiya, ni dai bara in je in ɗora abinci.
A'a, wa yake ta abinci yanzu 12 rana ma fa yanzu ta yi.
Ki bari ki kwanta ki huta Zainabu Abu mai tagwayen suna. Kin ji?
Amarya.
Ai na kusa na cinye tuwona ganin yadda ka tafi.
Ki haƙuri. Na je in ba wa Zainab saƙo ne. Madina. Don Allah ki haƙuri kan abin da ka zo ki tara cikin gidan nan.
Haƙurin me kake bani?
Wato Madina, yanayin abincin da kika yi baƙunci da shi a cikin gidan nan. A daren ki na farko na tarewa ki a gidan miji. Na dole in baki haƙuri.
Haba Ahmad, tuwo ne fa. Menene a cikin tuwo? Kuma Hajiya har da black tea fa ta haɗa kuma ta saka mana citta a ciki. Kaga kamata yayi ai mai mata godiya.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Kaga mu je mu karya kan ran Hajiya ya ƙara ɓaci.
To shikenan mu je, amma kafin nan da ina tunanin kamar in sha magani ɗin nan nawa, kin san har yanzu yana damuna.
Kai ma fa har da laifinka, ya kamata a ce ka koma wurin likitan nan.
Amma abin da za a yi, zan ƙara zuwa ga likitan nan, amma dai mu fara zuwa mu ci abincin, in ya so sai muka dawo sai in sha magani.
To shikenan.
Amarya, mu je.
Amma ni dan Allah kai sauri, ka ga rana ta yi, kar Hajiya ta farka.
To shikenan.
Ga wannan, ka siyo min gurasa 500 biyar biyu sai ta 1000 da tsirai.
Ta gurin Dini. Kin san ta fi daɗi.
Ga wannan, ka siyo wani abu saboda yau ba zan yi girki ba sai dare.
Gaskiya ne Hajiya, ai wannan zati. Sai Diago Hajiya, sai su yau muna reta da mai indomi ɗin nan. Wallahi muna reta sai su kai Diago Hajiya sai su. Nagode.
Ya kar ka jima fa.
A ba jima.
Yawwa.
Wai lafiya na ji shiru?
Kin ga mu shiga ciki saboda na san cewa yanzu ma Umma ta tashi.
To ba dole ba tunda kun narka mata maganin bacci, wai don wulakanci ma ba za ki yi girki ba?
Ha, kar fa ki manta ba zaman ta nake ba, zaman mijina nake, kuma sai dare zai dawo. Kin ga kuwa dole ne in zauna in masa mai daɗi.
Gaskiya ne.
Ba za ki zo ki taya ni ba?
Sannan amarya.
Ke kuma in kin matsi kya je kicin ki ɗauka.
Kin ga tunda muka zo kike hidima, zauna ki huta.
To anta, ina zuwa.
Hajiya Madina kenan, sarkin hidima. Yau mu ne a cikin gidanki. Ikon Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Zainab, ko bacci kike yi ne?
Faɗi matsalar ki, me yake faruwa?
To ai na ga na shigo ne ina ta sallama baki amsa ba, shi yasa nake tunanin ko bacci kike yi.
Kin ga, ni ba na son takura. Faɗi abin da ya kawo ki. Daga zuwanki kwana ɗaya zaki zo ki dame ni?
Allah ya baki haƙuri Zainab, dama cewa ne bari in zo in tambaye ki abincinmu yana kicin ne?
Kamar abinci na ji kina tambaya ko? Sa amarya manya. Ki ce an zo da guntuwar yunwa. To ban ɗora ba sai na gama hutawa.
Sai kuma gashi na yi baƙi.
Baƙi. To ban ɗora ba. Umarnin uwata nake bi.
Gaskiya tsautsayi kenan. Ban da haka dan ma dai na sha maganin nan ne na ɗan ji sauƙi. To, kai haka na sha bacci har rana ta yi haka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma, ashe kin tashi?
Wallahi Husna na tashi. Jikin ne kawai na ɗan ji ba daɗi, shi yasa na ɗan kishin gida.
Ya to, sanni ya saukin jikin?
A jiki alhamdulillah Husna. Na fa ji sauƙi sai dai yunwa.
Eh, ai shi yasa na yi sauri na kawo miki abincinki.
Allah sarki, ki sannu.
Ku yi haƙuri anti, na je ne in duba in Ahmad ya shigo ku gaisa.
Ba komai ai. Ba yanzu aka fara ba, ai wata ran za mu haɗu mu gaisa, ai ba damuwa ba ne ba.
Gaskiya dai anti ban ji daɗin tafiyan su Hajiya ba. Ai da sun bari mun gaisa sannan sai su tafi.
Kin san Hajiya ba zuwa nan gidan za ta yi ba, musamman ma tun da ta ji za ki zauna da surukanki ne.
Kawai ni dai ba su kyauta min ba.
To ya zaki haƙuri kawai zaki ai tunda sun riga sun tafi.
Assalamu alaikum. Ah, anti, yau ke ce a gidan namu?
Mu ne Ahmad.
Ina wuni?
Ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ya gajiya hidima kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Ah, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ya hidima?
Ango ina yini?
Lafiya ƙalau Amina. Ya kuma hidimar taro? Masha Allah. Masha Allah. A'a, Madina, ya kuma na ga kun zauna baki kawo masa abinci ba.
Eh, yanzu Zainab za ta kawo, yanzu na je na same ta tana haɗawa ne.
A'a ba sai ma an kawo ba fa mun riga mun ƙoshi mun ci abinci kafin mu. Mun gode.
Haba anti, dan Allah ku yi haƙuri a kawo ko albarka sai kusa.
A'a ke tsaya, mu fa ba abinci muka zo ci ba. Daman Alhaji ne ba da kayan ya ce a kawo miki kuma an riga an kawo, ai sai mu kama hanya mu tafi. Tafiya zabi wani lokacin za mu ci abincin ai.
Anti da dai kun tsaya an kawo tunda ai an riga an gama.
Kada ka damu, za mu sa rana mu zo wata rana za mu ci girkin amarya.
To shikenan. An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Eh. Ah, Madina, idan kun gama sai ki raka su gurin Hajiya ko? To. Ci gaba.
A'a Ahmad har da wahala haka?
Ba komai.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yaya ka zo in ji Hajiya. Anti ina yini?
Lafiya lau Zainab.
Ya hidiman biki?
Alhamdulillah, ya kuke? Madalla.
Ahmad kenan, wanda abinka da baka ɗaura ma kanka ɗawainiyan nan ba.
Ai ba komai. Kake da mu ai duk gida ne an zama ɗaya.
Shikenan mun gode.
To. Kiya kai su gaisa da Hajiya.
To, anti mu je sai ku gaisa da Hajiya.
To Madina mu je.
Husna, ni fa ba zan ci gurasa ba. Wallahi ba zan ci gurasa ba. Ke wai wace irin ƙiuya ce take damun ki a gidan nan ne?
Ha, Ummu gurasa ba abinci ba ce?
Gurasa abinci ce Husna, amma a gurin masu buƙatar ta.
Kai kai kai. Umma wai ni ya kike so ne a gidan nan ne? Idan na dafa kuskus ki ce ba za ki ci ba. Yanzu ma gurasa abincin annabi na ka miki ki ce kun ba za ki ci ba?
Husna, Husna kin kwasan da wa kike wannan magana? Eh lallai. Wallahi wuyanki ya isa yanka. Gaskiya ne. To ai ita gurasar da kike magana a kanta, ai gurasar na ga ba ke kika yi ta ba. Bare ki ce min abincin rana ce. Tafi bakin titi ce aka je aka siyo aka kawo min.
To idan ta bakin titi ce ai na ga kuɗi na sa na siya. Ko kyauta aka bani gurasa, ni ma fa ita zan ci saboda kasala ce ke damuna.
Eh ai haka kika iya dama.
Ke baki da lafiya, kullum ki kwanta ki ce baki da lafiya, sai ka ce bakwai ni.
To Umma, idan lafiya kalau nake, me zai sa ba zan yi girki ba? Na ga fa jiya shinkafa da miya har da nama fa na girka miki.
Ita mugunta ba, muguwa azzalima. Bayan shinkafar da kika dafa ta kika lafta mata a taruhu, na kasa cin abincin sai ka ce abincin mayu. Wai ke Husna gani kike wai kissa da kisisi ne da kike a gidan nan, dan Allah ban gane ba ne? Ha!
Kai, gaskiya ni ba zan iya ba. Na gaji. Bauta biyu a gidan miji ɗaya. Da aka kai sadakin nawa ai na ga sadakin mutum ɗaya aka biya, kuma da aka zo ɗaura auren na sunan mutum ɗaya aka faɗa. Ba zan iya ba, na gaji yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ye, eh lallai Husna, wallahi kin isa. Gaskiya ne. Wallahi kyayi sannu mai gidan miji, mata aure. Tabɗija.
To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da ɗawainiya da ake. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya rabbi alamin. Ai duk mai ɗa namiji ai ba zai taɓa daina yin ɗawainiya ba. Sai dai fatan Allah ya ba mu wuyan ɗauka.
Insha Allah. Allah ya tabbatar.
Amin ya rabbi alamin. Gashi kuma kun yo sammako ba mu gama abinci ba. Da yake ba ma yin kari da wuri.
Kash, a ƙoshe muke sai da muka ci abinci kafin mu fito.
Ai shi abincin baƙon waje da bambanci da gama garin abinci da aka saba ci. Ai da kun yi haƙuri dai a ɗora a gama ko da loma kusa kusa albarka. Kun ga in kun je har kwa idar da labari irin abincinmu.
Ba komai ai Hajiya, wata rana ai za mu ci. Ku tashi ku je ku tsayar da direba ku ce mishi ga mu nan za mu fito. To Hajiya, mu za mu tafi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da gurin ya ba da haƙurin zama.
Haƙurin zama sai ka ce wata za ta zauna da kishiya?
A'a, ba haka abin ake nufi ba. Ana nufin kin san zama da yara sai haƙuri Hajiya. Shine nufin.
A'a haba, duk wanda ya haifi ɗa, ya yi wata 9 ya ɗauki nauyinsa a ciki, ya yi naƙuda, isan zafin fito da shi duniya, har ire ne shi. Ai ba a gaya mishi ɗawainiya da yara ba.
Mun gode sosai. Allah ya ba da haƙurin zama.
To me na godiya kuma? Tunda kun riga kun samu na cefa ne. Ku je.
Ku tashi da Allah mu tafi.
Babu komai. To ai hankali kar a canjan takalmi dan na takalmin ya fi tsada. Dan ƙasar waje ne. Ni fa ina da labari duk haya kayan kuka sako kuka zo mun fa. Komai haya ne, hatta kayan ɗakin nata haya aka ce kun yi. Duka haya ne, ina da sirrin komai. Wallahi. To wai shi Ahmed ɗin ma ina yake ne ba aiken ki na yi ki kira min shi ba?
Ai Hajiya ina zuwa na ga ya ba su kuɗin nan sai na manta ma aiken na da na zo na gaya miki. Hajiya ko in je in kira miki shi?
Kyale ni da shi zai zo nan zai same ni. Da ni yake zancen wallahi.
Hajiya to ko in je in ɗora mana abinci?
Wani abinci kuma? Su da an riga an kawo musu. Ai akwai ɗumame, ki je ki ɗumama min ki kawo min ke kuma ki nemi wani abin ki ci. Wato idan kai kuɗi baka huta ba, idan baka da kuɗi baka huta ba. Ya Allah, Allah, Allah duk inda kuɗi suke Allah ka ba mu. Allah ka ƙara mana yarwar arziki ya Allah. Allah ka tsine wa maƙiyanmu albarka.
Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi mani. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini, Da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Umarni tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa, ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba.
Yawa, Ka ga yadda muka yi a saman nan ko? To haka za ka ƙara yin shi a ƙasan nan. Shi za ka maimaita.
Mun gama za ki bani wani kyauta.
Zan baka, amma sai ka min haddan jiya.
Ai na iya.
To shikenan, yi mu ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau, ai in dai hadda ce. To ni na san Yanzu nan zai gabata.
Barka da fitowa.
Barka dai. Hasina. Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannu ko?
Sannu.
Ya aka yau Bilal bai je makaranta ba?
Malaman mu aka yi rasuwa.
Ayya, Allah sarki. Allah ya ji kan musulmi. Sannu.
Assalamu alaikum. Hajiya.
Alaikum salam.
Hajiya, ina ne?
Lafiya kalau.
An yi lafiya?
Lafiya kasuwa.
Bilal. Ya gida?
Sannu da dawa.
Lafiya kalau.
Gaskiya fa kin taimake ni. Kika tashi ni daga baccin nan. Da fa na rasa sallah.
Akwai gajiya a tare da kai ne ai shi yasa.
Ina fatan dai baki ji ba, kin je kin ci abinci ko?
Kai ma dai ka san ba zan iya cin abinci ba tare da kai ba.
Kin ganki ko? Dama na san ki da rashin son cin abinci. To fa yanzu kin ga nan ba gidan ku ba ne, gidana ne. Gidanmu ne, saboda haka ba zan bari ba. Dole sai kin dinga cin abinci a nan. Hmm? Ko so kike bayan kwana 2 a ganki a ce ban iya kiwo ba? To ban yarda ba, mu je.
To shikenan.
Amarya, duk wannan kayan aka kawo mana haka? Eh? A lallai, antima tana ji da ke sosai.
Shi yasa duk gidanmu na fi son anti saboda ta fi ji da ni.
Na ga alama. Kai.
Kamar fa Zainab bata kawo mana abinci rana ba. Ko dai a ɗakin Hajiya ta bari ne?
Ƙila ta zo tana ƙwanƙwasawa ba mu ji ba, muna cikin ɗaki.
To.
Hajiya.
Na'am, Kamal.
Kasuwa dai ba a cewa komai, sai dai mu ce alhamdulillah. Ana ta ganin buɗi, addu'a ki tana tasiri.
To ai haka ake so, Kamal. Shi yasa kullum nake gargaɗin ka akan cewa ka riƙe gaskiya da amana. Saboda ita ce ta yi ƙaranci yanzu a kasuwanninmu.
Gaskiya ne. Hajiya, ai abin ba a cewa komai. Sai kin shiga cikin kasuwan nan, kin ga yadda mutane suka ɗauki cin amana ba a bakin komai ba.
Tashi mu je mu ƙarasa karatun ko?
Za a je a ƙarasa karatu? Yana da ƙoƙari.
Ai Hajiya, abin ba a cewa komai. Sai kin shiga cikin kasuwan nan, za ki ga yadda mutane suka ɗauki cin amana ba a bakin komai ba.
Kamal, shi yasa yanzu in ka kula haka kurin ana zaure babu gaira babu dalili sai wuta a ji ta tashi ta kama, ka rasa mata inda wutan nan take bullowa wallahi.
Gaskiya ne Hajiya. Ai wannan ƙasar tamu gaskiya tana buƙatar addu'a sosai.
Ubangiji ya Allah ka sa mu dace.
Amin summa amin.
Idan an jima Kamalin ka samu lokaci, ina so za ka kai ni gidan Hajiya ƙawata. Ɗazu muka yi waya da ita, ta ce mun ba ta jin daɗi. Ina so in je in gaishe ta.
Ah, to Hajiya, tashi mana mu ce in kai ki.
A'a Kamal, ko abinci fa baka ci ba, yanzu nan ka shigo cikin gidan nan fa. Ka huta sai an jima in ka nutsu baka da abin yi sai mu tafi.
A'a Hajiya, ki bari in na kai ki na dawo sai in huta.
Nan ni ba ni da matsala, nan da zuwa dare za ka kai ni, ka ji ko?
To shikenan, daren da ya miki ko?
Kamal kenan, Allah dai ya ma albarka, insha Allah daren ya mun.
To shikenan. Ai ni ban da wani lokaci in ba naki ba.
To alhamdulillah, na gode, ka ji ko?
Kin san Allah tashi zan yi in tafi saboda bana so mijinki ya zo ya same ni a gidan nan.
Ki fa wallahi kina da matsala. Na gaya miki sai an yi sallan isha fa zai dawo.
Gara dai na bar ki girkin ki saboda kar in yi laifi.
To ai na riga da ma na gama stew, ina ga white rice kawai zan dora yanzu.
Shinkafa jiya ma fa haka kika ce min Umma kin dafa mata shinkafa, yau ma ita zaki ƙara dafawa?
To Umma mijina ce ko zamanta nake yi? Abinda Umma ta faɗa daban, abin da mijina ya faɗi na yi daban. Idan ta ga za ta iya ci ta ci, idan ba za ta iya ci ba kuma duk ɗaya ne.
Allah ƙawata, gaskiya kina gasawa matan nan aya a hannu. Yadda in ta tafi ko da wuni in an ce ta dawo ba za ta dawo ba.
To in ban da ma naci irin na surukan zamani, kin zo kin yi kwana 2 ba sai ki tafi ba, amma an zo an samu jarmiya an miƙe kafa. Ala dole ke sai kin tada komaɗa kamar gidan mijinki? Haba.
Ba gidan mijina ba ne. Amma kar ki manta gidan ɗana ne. Kuma a yau idan na so zai yi waje da ke ya kawo wacce tafi ki.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damun ku, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damun ku.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku Ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.